من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin, 10 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1443, wanda ya daidai da 11 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2022. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan wata mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi ayyukanmu kuma ya muna jagora a cikin karatunmu, sa'annan ya biya muna dukkanin buƙatunmu. Tau, kamar dai kullum za mu fara ne da tambayoyi. Tambaya ta farko yana cewa, Malam, menene hukuncin wanda ya ce ma matashi idan kika fita kasuwa ko gidan biki ba da aurena ba, sa'an nan sai ta fita? To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Babu shakka irin wannan kuskure ne da mazaje ke yi, su rataye aurensu bisa ga wani sharaɗi wanda yana da wahala Iblis ya bar mace face sai ta aikata abin nan da aka sharɗanta mata. Sai dai idan ta aikata sannan ta dawo kuka ko? Amma lalle ne sai ta fita gidan bikin nan.
Ko kuma sai ta fita kasuwan nan, ko kuma sai ta aikata abin nan da ta yi niyyar aikatawa. A nan kowane ɓangare ya ji tsoron Allah, su ne mazaizai su daina aikata haka, kuskure ne babba. Lalle kana kashe aurenka ne da kanka. Ita ma matar, ko kuma in ce su ma mata su kiyaye. Ki gane cewa igiyar aurenki ta fi miki, ta fi komi daraja gare ki. Domin darajar ya mace tana gidan mijinta ko? Ki je gidan bikin a gama biki. Ila bikin wata amarya ce, ita ta shiga ɗakin mijinta, ke kuma ke fito ɗakin naki mijin. To menene amfanin bikin? Ke tanya ta murna da farin ciki na za ta shiga rayuwar aure, za ta samu rufe asiri ta zauna gidan miji. Ke kuma ke kori kanki daga gidan naki mijin. Ki dawo gida ke kuma zawara. Masu gadi da masu sayar da rake kan hanya yanzu su ne za su zo neman aurenki. Ke ga ke ci baya, kada ki zaton waɗanda suka yi neman ki sadda kina budurwa yanzu su ne za su dawo. Yanzu wannan duniyar ta wuce. Yanzu ƙananan mutane ne su ne za su dawo neman ki. Sannan ke zama ma iyayenki fitina. Sun sai da akuya, sun koma kuma sai mata ciyawa. Sai sun yi ta addu'o'i a shiga nan a fita nan, da ƙyar aga cewa an rabu da ki. Kuma su dawo su yi sabbin kayan ɗaki, su dawo su yi ta wahala. Don haka don Allah a kiyaye. To irin wannan babu shakka in ta fita aure ya mutu. To sai dai saki ɗaya ne. Duk da yake akwai malamai waɗanda suka tsaurara suka ce saki uku ne. Domin ya an ce ba da aure na ba, suna ganin cewa igiya uku ga baki ɗaya sun katse. A'a, igiya ɗaya ce. Ai idan ka saki igiya ɗaya, akwai sauran, akwai aurenka? Kun ga ba shi. Sai in ka yi kome sa'an nan aurenka ya dawo ko? Don haka ba da aure na ba, bi ma'ana ka saki igiya ɗaya, wanda da za ta cika idda, da za ta iya ta je ta wani aure. An gane wannan? Don haka malamai waɗanda suke akan sawaba, maganar su tafi kyau shine sakin nan saki ɗaya ne. Sai a sake dawowa a shirya a zauna zaman sauran igiyoyi guda biyu, waɗanda in ba a yi hankali ba an ci gaba da irin haka, su ma ɗaya bayan ɗaya za a ƙarar da su. A ƙarar da su, a dawo ana dubarbari gaban malamai ko? Ana faɗa ai lokacin da aka yi kaza, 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 ana yi ma malamai dubarbari domin a samu wata kafa ta a sake dawowa. Wanda in ba a yi hankali ba, sai a dawo a ci gaba da zaman banza, ana haifuwar 'ya'ya ba cikin igiya aure ba. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Mai tambaya ta biyu yake tambaya game da jinin da ake sawa cikin abincin kaji, wato blood meal. To alhamdulillah, babu shakka irin wannan matsalan ta faru a ƙasashe daban-daban na musulunci, ko kuma mu ce inda musulunci yake da ƙarfi, kamar ƙasar Malaysia, inda har aka sa wata doka ta hana ba kaji abinci mai jini ciki, saboda kasancewa jini haramun. An fahimta? Suna ganin cewa cin naman kaji waɗanda suke cin jini kamar cin dabba ne wadda take jallala, dabba mai cin ƙazamta. Bisa ga haka suka ɗauke shi matsayin haramun a ci naman irin waɗannan kaji. Har ma gidajen sayar da nama da sauransu, idan sun sau kaji, akan sa su su aje kajin tsawon kwanaki 3. Idan suka aje su tsawon kwanaki 3, suka ba su abinci mai kyau, sai su yanka. Idan ko ba ka ajiyewa tsawon kwanaki 3, to ko ka yanka naman ka ba a rubuta mishi halal, ba za a bari musulmi su ci ba. To amma dai wannan fatawar tasu Ni ba ni ganinta akan kuskure, ba ni ganinta akan daidai, ina ganinta akan kuskure. Saboda dabbar da ake kira jallala ita ce dabba mai cin ƙazamta. Ƙazamta kayayyaki na najasa, ba wai abin da yake haramun ga ɗan adam ba. Jini haram ne ga ɗan adam, ba ainihin ƙazamta ba ne. An fahimta? Haram ne ga ɗan adam, duk da yake malamai suna da fahimta biyu game da jinin. Akwai masu ganin jini a matsayin najasa, wanda da ya wuce girman ɗan taro haka, ɗan dirhami ko ɗan tabon nan na ƙafa abin nan alfadari ko, to da ya wuce girman wannan ɗan tabon shi ne ya zama najasa, tufafi ba su sallah. To a irin wannan kaga dabbar da ke cin jini ga fatawar waɗannan malaman, kaga tana cin ƙazamta ko? To sai dai su ma ga fatawarsu, idan ka ɗauko mazahib ɗin ga baki ɗaya guda huɗu, za ka tarar da cewa sun tafi akan cewa ba a ce ma dabba tana cin jallala, sai ba a ce mata jallala tana cin ƙazamta, sai in ya kasance mafi yawan abincin da take ci ƙazamta ne. In a ɗibi ƙalilan a zuba cikin abincinta a motsi ta ci, bai sa a kira ta da ainihin jallala, sai in ya kasance dabbar mafi yawa, mafi rinjayen abincinta ya kasance ƙazamta ne. Imamu Shafi'i ma ya ƙara da cewa ta yadda zai kasancewa zufan da ke fitowa daga cikin jikin dabbar za ka ji shi yana warin wannan ƙazamtar zufa. Sa'an nan idan dabbar ta dumfaro ka, za ka ji wannan dabbar tana warin ƙazamta. Amma don ta ci ƙazamtar 'yar ƙalilan ba laifi. Ɓangaren malamai waɗanda suke amfani da wani hadisi da ke cikin Sunan Abi Dawud, wanda ke nuna jini ma ba najasa ba ne kwata-kwata. Mutumin nan daga cikin sahabbai wanda aka riƙa harbi da ainihin abin nan kibau ana harba mishi yana sallah, rigar shi ta jike da jini ga baki ɗaya, amma kuma ya ci gaba da sallah. An gane? Sannan ga Umar Al-Faruq, lokacin da aka soka mishi mashi, ya tashi yana sallah, wa jurhuhu yasqubu daman, alhali raunin shi yana taɓa buguwa da jini. Da ire-iren waɗannan hujjojin, waɗannan malamai suka ce jini ba najasa ba ne. To in dai abu haram ne a ci, to haram ne ga ɗan adam ya ci, ba haram ne ga dabbobi ba. Wannan takalifin na haramcin cin wannan abin ga 'yan adam kawai ya tsaye. Sannan wannan abin ba a kira ne ƙazamta. Ina fatar an fahimta. Ba a kiran wannan abin ƙazamta. Don haka ko dabba ta ci shi, babu laifi gare ta, ana iya a ci namanta. To ala ayyata halin dai, ɗan jinin da ake ɗiba a sa cikin abincin waɗannan dabbobin, blood meal, bai haramta naman waɗannan kajin. An tambayi Allamatul Jazira bin Baz, shi ma ya ba da irin wannan fatawar. Ya ce sai in jinin ya kasance mai yawa ne, azamtar ta kasance mai yawa ce, hatta yadda yake galiban abincin da waɗannan dabbobin ke ci ko waɗannan kajin ke ci ƙazamta ne, ƙazamtar ta fi yawa bisa ga abin da yake wanda ba na ƙazamta ba. Sa'annan ne ake haramtawa, ake hana a ci waɗannan dabbobin. Shi ma za a yi quarantine nasu ne tsawon kwanaki 3, kamar yadda Abdullahi da Umar ya karantar. A ka samu littafin Al-Musannaf na Imam Abdulrazzaq As-San'ani, za ka tarar da wannan insha Allahu ta'ala. Ina fatar an fahimta. Don haka kaji ana iya a ci su. To sai tambaya ta ƙarshe a gurguje, menene mafi yawa da mafi ƙarancin raka'o'in sallar tarawihi? Sallar tarawihi mafi yawa raka'o'in ta raka'a 11 ne, ba a wuce 11 bisa ga karantarwa Annabi. Ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi ala 11 raka'a. Annabi bai wuce raka'a 11. Wanda ya zurfafa karatu zai ga haka, wanda bai zurfafa karatu ba zai zaci annabi na yin 13 ko? Wanda ma ke aiki da hadisai da'ifai zai zaci cewa annabi na yin 21, kamar yadda yake cikin al-Musannaf na al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shayba, hadisi Abdullahi dan Abbas, amma hadisin da'ifi ne. Ina fatar an fahimta. Haka ma duk hadisan da suka zo da wuce raka'a 11 zaka tarar da da'ifai ne. Masu 13 kuma, 11 na tarawihi, biyu kuma wata nafila ce ta daban, sai a haɗe su tashi 13, sai ka ɗauka kamar 13 ne aka yi. Amma ka dibi siffarsu, ka karanta hadisan da suka yi bayani akan siffarsu. Biyu ɗin nan na farko za ka same su raka'ata ne khafifata ne, sassauci gare su, nan da nan an kammala. Amma sauran waɗannan 11 ɗin za ka tarar da har sai mutum ya biɗi ya huta, saboda annabi sai ya ja ya baƙara cika raka'a ɗaya. An fahimta? Don haka yi ƙoƙari a kiyaye. Raka'a 11 shine iyaka, highest. Sannan radda ka ji baka iya raka'a 11, kana iya yin tara ka wuce, kuma ka yi ƙiyamar Ramadana, ka yi tarawihinka. Radda ka ji baka iya tara, kana iya bakwai. Ba a je son daren nan yayi baka yi ba. Kana iya biyar in ka ji baka iya bakwai, kana iya uku, har raka'a ɗaya kana iya yi. Ran da ka ji jikin ya ma tsami baka iyawa, tashe raka'a ɗaya. Da Ramadana zai kama, tun fara wace raka'a ɗaya ɗaya kake yi, shine iya abin da Allah ya hore maka damar ka yi a matsayin tarawihi har ya ƙare, za a rubuta ka cikin man kama Ramadana imanin wa ihtisaban. An gane? Don haka ba dole ne sai ka yi raka'a 11 ɗin gabaki ɗaya ba. Sai dai idan ka fara tare da liman, ka ci gaba har liman ya ƙare ko ka sallame har ƙarshe inda liman ya tsaya, to ka dawo gida, in bacci ka yi, in ma wani ɗinki kake yi, in wata sana'a kake yi, in wani abu kake yi, za a ci gaba da rubuta maka kana nan kana sallah, kana nan kana sallah har zuwa asuba, har gari ya waye. Ina fatar an fahimci wannan. Amma kuma in kai raka'a ɗaya ta yi, in kai uku sun yi, in kai biyar sun yi, bakwai sun yi, in aka yi 11 kuma an cimma iyaka. Sai dai akwai malaman da suka ce ana iya 13 ko wuce haka nan, su ma malamai ne masana, ba mu rena su ba, masana ne, mun yarda da su, malamanmu ne. Sai dai mun ɗauki fatawar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, saboda muna ganin duk yadda muka ga girmansu, duk yadda muke son su, mun fi ganin girman Annabi kuma mun fi son Annabi. An gane? Allah madaukin sarki ya taimake mu. To sai ci gaba da karatunmu inda muka kwana a jiya. To, muna bayani kan yaƙin Nahrawan, inda Ali ya kashe Khawarij, waɗannan takadaran mutane waɗanda suka fito suna kafirtar da mutane, har ma suka tsabbace kansu suka koma wani guri daban suka zauna. Suna nan zaune wannan gurin, suka koma suna fashi da makami, suka koma cikin gonakin mutane suna bin mutane suna karkashewa, kuma suna ganin cewa suna wannan aikin ne da sunan Allah da kuma sunan addini. Waɗannan mutanen su ne Yahudawa ke amfani da su lokaci bayan lokaci wajen faɗa da addinin Allah, su shafa ma addinin Musulunci baƙin fenti, su shafa ma addinin Musulunci baƙin suna, ya ƙaurin suna a ko'ina duniya. Akwai wani Bayahudi da ake kira George Bernard Shaw, wanda yake faɗa musu yau sama ga shekara 100. Yace kamar yadda Europe, ƙasashen Europe, ƙasashen yammacin Turai na zamanin shi suka fara Fahimtar Musulunci, suna shiga addinin Musulunci. Ya ce, "The Europe of tomorrow will all be Islam." Ya ce ƙasashe yammacin Turai nan gobe za su koma Musulunci gaba ɗaya. Don haka sai an ɗaukan ma Musulunci mataki mai tsauri. To yana daga cikin matakai a tayar da irin waɗannan mutanen su tashi ko'ina a cikin duniya su ce jihadi suke yi, su riƙe kisan musulmi, suna kafurtar da musulmi, suna suicide bombing, suna kashin ƙauyuka, suna ƙona garuruwa, suna tayar da hankulkula. Sa'ana a yi amfani da Western media a yi ta yaɗa ma duniya cewa ga musulmi nan ta'addanci suke aikatawa, ga musulmi nan ta'addanci suke aikatawa. A yi ta yaɗa ma duniya, ana zargin addinin Musulunci, ana zage addinin Musulunci. Wannan zai ɗebe kwarjinin Musulunci cikin zukatan mutane, ta yadda ƙasashen Turai za su daina sha'awa da kuma kwaɗayin shiga Musulunci. To ana amfani da su, tare da cewa abin yana cutar da Musulunci ƙwarai, amma wa ya aballahu illa an yutimma nurahu. Allah ya ƙi. Still suka sake lissafawa, suka ce Europe is more open to Islam than ever. Yanzu ma ƙasashen na Turai sun fi karɓar Musulunci, sun fi buɗewa zuwa ga shigowar Musulunci bisa ga kowane lokaci. Shi yasa ƙasar Faransa ta shiga sa dokoki waɗanda waɗannan dokokin za su ci gaba da taushe musulmi da Musulunci, kuma take kira da ƙasashe a sa irin waɗannan dokokin. Akwai ƙasashen duniya waɗanda tuni an hana sallah. Akwai ƙasa ma wadda a cikin Afirka take, amma hana addinin Musulunci cikinta gaba ɗaya. Sa'annan duk inda ka lalabe wani wanda ba musulmi ba, da ka mai magana sai ka ji ya ce maka ai musulmi yan ta'adda ne, musulmi kaza kaza kaza. Akwai waɗanda nikan tattauna da su, in ce masu, to ina labarin Adolf Hitler? Adolf Hitler Kirista ne. To ai Adolf Hitler ya yaƙi ne domin harkar ta soja da harka ta ƙasa ta da tsinci. A Adolf Hitler da kai ne ce yana yaƙi ne in the name of Lord, kuma yana yaƙi ne domin ya tabbatar da Christianity, yana yaƙi ne against the enemies of Christianity. Ya yi ta making speeches yana faɗi haka. Sannan ya kashe, idan aka yi in total, ya kashe kusan mutum miliyan 28, wanda turar da Khawarij, 'yan ta'addan musulmi masu amfani da sunan Musulunci, suka ɓullo suna kisan mutane, suna suicide bombing, har yau ba su kashe mutum miliyan 3 ba a duniya. Amma shi kaɗai ya kashe mutum miliyan 29, wasu su ce 27, shi kaɗai. Banda akwai ƙungiyoyin Krista waɗanda annan suna kashe mutane. Ƙasar Amerika ta shigo cikin Vietnam, sun kashe mutane ba iyaka. Ƙasar Amerika ta shiga cikin Iraki, sun kashe mutane ba iyaka. Ƙasar Amerika ta shigo cikin Libya, sun kashe mutane ba iyaka. Ƙasar Faransa ta shigo cikin Mali, sun kashe mutane ba iyaka. Sun shiga cikin ƙasashe, ga suna a Najeriya suna kisan mu. Ai su ne ke kashe mu. Makamai ina suka fito? Ka tambayi kanka, su 'yan ta'addan namu na nan su suka ƙera makaman? Idan an kama bindigar ko wani makami da suke amfani da su, a diba made in ina ne, made in Rugar Woruna ko made in Rugar Liman? Kun ga babu makami wanda zaka cewa made in Gwaranyo ko made in Sabon Birni ko made in Isa, ko ba haka, ko made in Ɗan Sadau, haka ne? Duka babu shi. Su suka yi makaman nan. Ya aka yi makaman suka subulo daga hannunsu har suka shigo hannun 'yan ta'adda? Domin wanda ya ba su makami ai shi ne ke kashe mu. An fahimta? Wanda duk ya kama zakoka ya kawo muku cikin gari, idan suka cinye mutane, wane ne? Shin zakokan za a zarga ko shi da ya kawo su? Mai wasa da kura ne ta kucce ta kashe mutane, kuran za a zarga ko shi mai wasa da kuran?
Doka su masu wasa da makaman da suka kera su, su ne ke kashe mu. Sannan idan an kama ɗan ta'adda kuma, su ne human right suke biya. Idan gwamnati ta yi amfani da makamai manya-manya wajen yaƙi 'yan ta'adda, su ce kuma an yi amfani da makamai waɗanda sun take haddi. Idan ka halbe ɗan ta'adda kuma, a kai ka a maka ka kotu, a ce ka yi extrajudicial killing. Haka ne, don haka suna ba su kariya ta ko'ina. Dalolin da suke kashi da sauran su ke ba su. Don haka su ne ke yamutsa duniyar gabaki ɗaya. Sa'annan inda yake yiwuwa kuma a yi amfani da musulmin masu amfani da sunan addini, 'yan yara ƙanana, sufaha'ul ahlam, waɗanda suke masu ƙaramin hankali, masu ƙaramin ilimi, to kuma sai a yi amfani da su. Wannan duka yana cikin littafi na, wanda in Allah ya so an sallace ɗin nan littafin zai fito. Yana akan hanya. Matsalan kuɗi ne ta tsaida fitowar littafin. Amma dai tuni littafin akwai Kirista biyu da suka karanta littafin, na tabbata haka, kuma suka musulunta. Kuma zan gabatar da littafin, zan ƙaddamar da shi, zan kira su wannan rana za a gansu. Akwai wani babban Kirista a jihar Sokoto, babba ne, yana da hannu ga coci ta kai biyar ko shida Sokoto. Suna alfahari da shi, amma ƙarƙashin ƙasa ba su san abin da ke faruwa ba. Littafi ya shiga hannun shi, kuma ya ce bai taɓa sha'awar musulunci ba sai yanzu. Don haka muna nan muna lallashin zuciyar shi, ko muna haɗa da addu'o'i. Allah ya karkato mana shi ya musulunta, domin musuluncin shi zai zama sanadiyar musuluntar mutane da dama. Ya karanta, ya ji irin nagartar musulunci, science inda ke cikin musulunci gashi nan, ya ji asalin science ma duka is from Islam, ya ga abubuwa masu girma na musulunci, ya ga musulunci na gaskiya, ya ga yadda ake shirya wa musulunci zagon ƙasa, duka yana nan rubuce. Sama ga feji 400. Ya karanta, ya gani, ya ce lalle abin nan akwai ban tsoro. Lalle musulunci ya fi addinin da yake bisa a kai, kuma yana ganin cewa yana bisa gaɓar karɓar addinin musulunci. Su dai waɗannan biyu, gudan yana dawowa, na yi magana da shi, akwai mutum kusan uku tare da ni, ni ne na huɗu, sannan gashi yake cewa, "It is time for me to say ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah." Nan take musulunta. Sa'an nan akwai guda kuma wanda shi ma ya karanta, ya duba, ya gyare-gyare, har ya yi wani rubutu feji ɗaya game da musulunci, ko ba musulmi ba ne. Domin na fi son waɗanda ba musulmi ba su shiga su karanta su gani, zai jawo su. Kai musulmi idan ka karanta za ka ƙara confidence game da addininka. Shi abin da yake faɗi, don girman Allah kada a wulaƙanta rubutun wannan littafin, a girmamar da rubutun shi. Ya ce don girman Allah a sa kuɗi isassu, wai halan ba musulmi ne, a sa kuɗi isassu a buga littafin. Ya ce halan ba musulmi. Na ce wallahi akwai su. Na ce nan Najeriya kurum muna da musulmi waɗanda ba su kasa mutum miliyan 100 ba. Ko naira naira aka yi, za a buga littafi, abin da za a tsakura cikin ma kuɗin da muka tara na naira naira a buga littafin, abin da za a bari ya lillinka linkin ba linkin ba linkin na abin da aka ɗiba cikinsu. Amma dai muna nan muna ta ƙoƙari. Sai da wannan, sai da wancan, sai da wannan, sai da wancan. A ga dai an haɗa an cimma wannan gure. In Allah ya so zai fito. Za ku gani. Akwai bayani har na su Dajjal yana ciki. Za ku ga yadda Dajjal ke halaka mutane. Kuma za ku ga sojojin Dajjal na wannan zamanin. An tuɓe su tsirara, ga su kana kallo. Duk abin da suke yi kana gani. To suna nan suna ta amfani da yara masu ƙananan shekaru, a yi amfani da talauci, rashin ilimi Na zamani da na addini, a riƙa cusa musu miyagun aƙidu da miyagun fahimtoci irin na waɗannan mutanen da suka tashi lokacin Sayyidina Usman, suka tadda hankali, suka kashe Sayyidina Usman, suka jawo yaƙe-yaƙe cikin musulmi ko? Aka zubar da jinai ne masu yawa, wanda Annabi ya ce za a yi yaƙi tsakanin jama'a biyu ta musulmi, bainahuma maktatalatun azima, tsakaninsu akwai abin kashewa wanda yake mai yawa. An kashe sama ga mutum mai dukawa ya yi ruku'i ya ce Allahu Akbar, ya aza goshi ga ƙasa ya yi sujuda ya ce Allahu Akbar, tsakanin mahaddaci Ƙur'ani da mahaddatan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam masu hadisi 100,000, 80,000, 60,000, 40,000, 50, 30, 20, 10, an kashe sama ga mutum 20,000. Kuma duka saboda waɗannan mutanen an nakasa dukiyoyi, an wa musulunci ta'annuci mai yawa. To ga Ali ya yaƙi su. Dama Annabi ya ce wata jama'a 'yar tawaye za ta fita. Lokacin da za ta ɓullo, musulmi sun rabu kashi biyu. Ya ce to ɓangare ɗaya na musulmi su za su yaƙi wannan jama'ar, kuma dukkanin ɓangaren da suka yaƙe ta, to a yaƙin nan da aka yi na musulmi biyu su ne suka fi kusa ga gaskiya. Sai gashi Ali shi ne ya yaƙi waɗannan mutanen. Don haka Ali ya fi kusa ga gaskiya bisa ga wa? Bisa ga Muawiya ibn Abi Sufyan. Ina fatar an fahimta. To bayan an kammala yaƙi, an kashe musu sojoji 2,400. Sa'an nan an raunana sojojinsu 400 a gazawatu Nahrawan. Qala Aliyun, sai Ali bin Abi Talib ya ce, iltamisu fihimul muqdaja. Yace ku je ku zagaya cikin gawawakin nan nasu 2,400, ku samo muna wani mai ragaggar halitta. Ku duba akwai wanda halittar shi bata ida cika ba, ku zaƙula gawar shi ku kawo muna. Akwai hadisin da zan karantar da ku ƙarƙashin gawar shi. Faltamasuhu, suka je suka yi ta nema, falam yajiduhu, ba su same shi ba. Faqala Aliyun radiyallahu an, sai Ali Allah ya ƙara mishi yadda ya ce, irji'u, ku koma, fa wallahi ma kazabta, ya ce wallahi bai yi ƙarya ba, maganar da nake faɗi ba ƙarya bace, yana nan cikin gawarwakin nan. Wala kuzibtu, kuma na san ba a ƙaryata ne ba. Ali ya faɗi haka marratayn aw salasan, sau biyu ko sau uku. Faltamasuhu, suka koma suka nemi gawar, falam yajiduhu, ba su same ta ba. Sun makama Aliyun liya bahasa an hazar rajuli bi nafsihi. Ali ya miƙe da kai ne domin ya ji ya nemi gawar wannan mutumin. Hatta iza ata nasan qad qutila ba'dhum ala ba'din, har sai ya zo ga wani tari na mutane an karkashe su, an ɗora ɗaya saman ɗaya, gawawwaki wannan bisa wannan duka an ɗaɗɗora su. Ala akhiruhum, Ali ya ce ku bubbuɗa su, ku sassauke su, ku bubbuɗa su mu gani. Suka bubbuɗe gawawwakin, abin ban mamaki suna buɗawa can ƙasa fa wajaduhu min mayalil ardi, sai suka same shi can ƙasa, shike bi ma ƙasa, shine ƙasa gabaki ɗaya. Falamma ra'a Aliyun sifatahu allati wasafaha annabi sallallahu alaihi wa sallam kabbara. Lokacin da Ali ya ga siffar wannan mutumin, siffar da Annabi da kanshi ya siffanta, sai Ali ya bari da kabbara ya ce Allahu akbar. Summa qala, sannan ya ce sadaqallahu wa ballaga rasuluhu, ya ce Allah yayi gaskiya, sa'an nan manzon shi ya isar da sako. Wannan shine hadisi na 1066 a Sahihu Muslim. A ruwayar Imam Ahmad, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, as-Sabir fil Mihna, marwayacin hadisin Abidatu Salmani ya ce fakhararna sujudan, sai muka faɗi ga baki ɗaya muna masu sujuda. Wa kharra Aliyun ma'ana sajida, sai Ali ya faɗi tare da mu ga baki ɗaya, shi ma yana yin sujuda. To ana haka Ali ya tashi daga sujudan sai ba su labari.
Ya ce ai wannan mutumin shine Zu Khuwaisira al-Yamani. Wata rana Annabi a ɗaya daga cikin yaƙoƙan shi, wanda yaƙi ne na ƙarshe-ƙarshe, an kawo dukiya mai yawa. Annabi ya ɗibi dukiyar nan ya ce a kai mawa ne, a kai mawa ne, a kai mawa ne. Akwai manya-manyan da Annabi ke lallashin zukatansu, waɗanda idan musuluncinsu ya yi kyau, to akwai al'umma mai yawa ƙarƙashinsu, su ma za su musulunta. Ga sojojin da suka yi yaƙi, Annabi bai damu da abin da za a ba su ba. Kuma Annabi ya san sojojin Allah waɗanda suke tare da shi suna yi ne ba don ganima ba, suna yaƙi ne fi sabilillah. Da haka ba su damu ba. Annabi ya ɗiba yana basuwa. Sai wannan Zu Khuwaisira al-Yamani ya miƙe, wanda yana daga ƙabilar Banu Tamim. Ya kalli Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce, ya Muhammad, i'dil, ya kai Muhammad, kai adalci, innaka lam ta'dil, lalle kai Muhammad ba kai adalci ba. Yace wannan rabo ne wanda ku yi nufin yarda Allah cikin shi ba. Yana nuna Annabi haka. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, wailaka, ya ce kai canka, alastu ahaqqu ahli al-ardi an yattaqillaha ta'ala? Yace ba ni ne nafi kowa cancantar in ji tsoron Allah ba? Akwai wanda ya fi ni cancantar jin tsoron Allah? Ni da Allah ya ɗauka ya je da ni saman sama ta bakwai, ya je da ni inda babu wata halitta wadda ta kai wannan gurin. Ka san aya nawa Allah ya gwada mini lokacin wannan tafiyar? Ni da ake saukar ma wahayi dare da rana, na ga mala'ika Jibril da siffar da Allah ya halicce shi, lahu sitta ma'ati jana, yana da fiffike 600. Annabi ya tsoratar da shi. A wata ruwaya Annabi ya ce, wailaka wa man ya'dilu illam a'dil. Annabi ya ce, to wane ne a duniya zai iya adalci, zai yi adalci in dai ni bai yi adalci ba? In dai har Annabi bai iya yi adalci ba, to duniya wane ne iya adalci? Annabi ya ce, qad khifta wa khasirta illam a'dil. In dai har bai adalci ba, tabbas to ka tabe kuma kai hasara. Ashe sahabbai suna nan sun kume. Daga nan sai Umar al-Faruq ya miƙe, ya ce, ala adribu unuqahu ya Rasulullah, ya manzo Allah, ba za ka bani dama in sare wuyan wannan dan iskan ba? Khalid bin al-Walid shi ma ya miƙe, ya ce, ya Rasulullahi, ka bani dama in sare wuyan wannan ja'irin mutumin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a da'ahu, ka ƙyale shi, fa inna lahu ashaban. Nan gaba wannan mutum zai je yayi ta da'awa, ya samu irin ire-iren shi, ya samu mabiya. Yana da sahabbai waɗanda za su riƙa iddi'a'in musulunci, ba za su nuna sabon addini ba, a za su ce su musulmi ne. Ya haƙiru ahadukum salatahu ma'a salatihim, ɗayanku zai rena sallar shi idan ya ga sallar su, wasu yamahu ma'a siyamihim, kuma zai rena azumin shi idan ya ga nasu. A wata ruwaya Annabi ya ce, innahu ya kharuju min di haza qaumun, ya ce wata jama'a za ta fito daga tsatson wannan mutumin, yatluna kitaballahi, wannan mutumin yana karatun littafin Allah, ko kuma waɗannan zuri'ar tashi, tunda yatluna aka ce suna karatun littafin Allah ko raqaban ɗanyen shi, sai dai la yujawizu hanajirahum, bai wuce koda makoshin su, karatun bai shiga zuci ba, bakin karatun ga baki kawai yake. Yamruquna min addini, suna fita daga addinin musulunci, ba musulmi ba ne, kama yamruqu sahamu min ar-ramiya, kamar yadda in ka halba kibau yake fita daga jikin mashi, ko daga jiki, in ka halba mashi yake fita daga jikin kibau ko, to kamar haka suke fita daga cikin musulunci. Annabi ya ce, la in adraktuhum la aqtulannahum qatala samuda, ya ce wallahi da a ce za riske su, in har na riske su to zan kashe su irin kisa wanda ake Allah ya masa samudawa. Mun sai da Allah ya kashe samudu ko?
Amma bari mu ji alaranmu da Allah a taimaka mana kazzabat samudu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. فأما ثمود فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
To kuma kazzabat samudu bi dagawa.
كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Allah dai ya musu Abdulhayya albarka. Babu shakka daga jin dai an ce fadam dama alaihim rabbuhum bi zambihim, kasan dai babu alkhairi ko? To wannan damdama da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu ita, inda ya rayu ya cimma lokacin da za su fito, to sai zan bai rayu ba, lokacin Ali bin Abi Talib ne suka fito. An gane wannan? Wannan hadisin zaka same shi a Sahihul Bukhari hadisi na 4351, Sahihu Muslim hadisi na 1063. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayatuhum, alamar su waɗannan mutanen, rajulun aswadu, cikinsu akwai wani mutum baki, ihda adudaihi, wanda zaka samu ɗaya daga cikin ainihin abin nan nashi damatsan shi, ɗaya daga cikin damatsan shi mislu sadiyil mar'a, kamar nonon mace yake. Za ka same shi har da kan nono yana da. An gane? Idan aka duba za a ga yana da kan nono ga ƙunjin shi. Sa'an nan mukudaj ne, bai da zira'i da nan zuwa nan. Da Allah ya halicci daidai nan sai aka yi shi da tsawo ya kawo kamar haka, sai aka ɗauko hannu nan sai aka cinna. Don haka bai da waɗannan ƙasan guda biyu da suka taso daga nan zuwa nan ko? Waɗanda Turawa ko kuma malaman anatomy ke kira ulna and radius, to bai da su. Kawai daga humerus nan sai aka ɗauki waɗannan ƙasar na hannu sai aka ɗauka sai aka cinna. Sannan nan yana da kan nono ga ƙunda shiga damtsan shi, yana da kan nono. Ya juna ala hini furqatin minan nasi, sannan za su fito a lokaci wanda kan musulmi ya rabu. A wata ruwaya Annabi ya ce ayatu zalika, alamar su, anna fihim rajulan, cewa cikin su akwai wani mutum. Anna fihim rajulan, cikin su akwai wani mutum, lahu adudun, yana da damtsi, wa laysa lahu zira'un, amma bai da wannan zira'in. Sannan ala ra'asi adudihi mislu halamati sadi, ga nan kan damtsi ne akwai kwatankwacin kan nonon mace. Alaihi sha'aratun bidun, kuma kan nonon yana da wani farin gashi kamar furfura. Kaga da ganin siffar wannan mutumin babu alkhairi gare shi ko? Alaysa aka ɗauka gawar sai ga mutumin kamar yadda Annabi Muhammad ya siffanta. Sahabbai da tabi'an da suke wannan gurin suna ganin haka, ya ce fahararna sujudan, sai muka faɗi ga baki ɗaya muka ɓare muka yi sujuda. Fakara Aliyu ma'ana sujadan, shi ma Ali da ya gane mu mai sujuda, shi ma sai ya faɗi ya sujuda. Ƙara gaskatawa ga abin da Annabi Muhammad as-Sadiqul Masduq ya faɗi. To dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka. To waɗannan mutanen an yi wannan yaƙin kamar an gama da su.
Ashe lamarinsu bai ƙare nan ba. ‘Yan ƙwarorinsu da suka samu suka kuɓuta sai suka bazu cikin ƙasa. Nan na aka samu wasu mutum uku daga cikinsu wata rana suka zauna suna fira, suna faɗi an kashe ƙari'iwa ne, an kashe waliyiwa ne, an kashe mutumin kirkiwa ne. Ai jairan nan ne, mutanen banzan nan ne, sojoji a su suka yi mana wannan ɓarnar. To menene amfanin rayuwa bayan an kashe mana waɗancan manya-manyan masana addinin musulunci? Sai suka shirya. Sai gudansu ya ce, lau'a ce na a'immatar dalala faƙatalnahu, ina ma a ce mun tafi yamma shugabannin ɓata na duniya mun kashe su. Arihina minhumul bilada wal ibada, ya zama hutar da garuruwanmu da kuma bayan Allah daga sharrinsu. Wa akhazna bi sa'ari ikhwanina, sa'annan mu ɗauki fansar ƴan uwanmu da aka kashe a wannan yaƙin na Nahrawan, waɗanda Ali bin Abi Talib ya kashe. Su wane ne a'immatud dalal? Su gare su su ne na farko Ali bin Abi Talib. La haula wala quwwata illa billah. Yau sarkin manzon Allah ya waye gari a wurin wasu suna kallon shi a matsayin ɗaya daga cikin shugabannin bata. Mu dubi girman Ali. Sannan da Muawiya ibn Abi Sufyana da kuma Amr bin al-As suka ce waɗannan su ne shugabannin bata, ina ma a ce mun kashe su. Sai ɗaya daga cikinsu da ake kira Abdurrahman bin Muljam at-Tamimi ya miƙi ya ce ni na isa muku ga Ali, zan je in kashe muku Ali. Ɗaya daga cikinsu da ake kira Albaraku bin Abdullahi at-Tamimi, Albaraku bin Abdullahi at-Tamimi ya miƙe ce ni kuma zan kashe muku Muawiya ibn Abi Sufyan. Ɗaya da ake kira Amr bin Bakrin at-Tamimi shi kuma ya miƙe ya ce zan kashe muku Amr bin al-As. Yace da an kashe wannan to an tarwatsa manya-manyan ɗawagitai na duniya, duniya za ta zauna lafiya. Duk Yahudawan da ke bisa doron ƙasa da Nasara da duk wani kafiri da ke bisa doron ƙasa, babu a'immatu dalal su a gare su in ba su Ali ba, sahaba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da yake su himmar su duka ta ƙari ne kan musulmi ko? Duka ɓarnarsu kan musulmi ta ƙari. Su kashe musulmi sa'annan arna su yi amfani da wannan damar su zagi musulunci. Wata ahadu wata wathaqu billahi la yankusu rajulun minhum an sahibihi allati tujiha ilaihi hatta yaqtulahu aw yamuta dunahu. Suka ɗauki alƙawali, suka ƙulla alƙawalin ya ƙullu, suka yi rantsuwa da Allah cewa ɗayansu bai juyewa baya, bai fasawa har sai ya ji ya kashe kowanne ɗayansu, sai ya kashe wanda aka fuskantar da shi zuwa gare shi. Abdurrahman bin Muljam at-Tamimi sai ya kashe Ali. Al-Bakar bin Abdullahi at-Tamimi sai ya kashe Muawiya. Sa'annan Amr bin Bakar at-Tamimi sai ya kashe Amr bin al-As. Suka ɗauki wannan alƙawalin. Walau dai ka samu sa'a, walau ko a samu sa'a kashe ka, amma dai lalle dai sai sun aikata wannan aikin. Fa aka zu asyafahum, suka riƙe takubbansu, fa sun muha, suka sanya ma takubban samu ta da koda ka sara ba mutum bai mutu don sara ba, to wannan gubar wadda ka samu takobin idan ta shiga cikin jini ne za ta iya kashe shi. Suka sanya dare ɗaya wanda za su je su aikata wannan aikin, cewa dare ɗaya lokacin asuba ga baki ɗayansu kowannensu ya je ya farma wanda aka tura shi zuwa gare shi. Wannan daren kuma yana cikin watan Ramadan, shine dare na 27 da ake dibin Lailatul Qadri a cikin watan Ramadan. To a wannan daren za su lokacin asuba Za su kashe Ali, za su kashe Muawiya, za su kuma kashe Amr bin al-As. Daidai lokacin da kowa na can hankali ya ɗauko wajen dibin Lailatul Qadari, daren da Allah ke budget, wanda zai zama mai arziki a wannan daren za a rubuta shi, wanda zai samu mulki a wannan daren za a rubuta shi, duk abin da za ka zamo a wannan daren za a rubuta ka. In sarauta ce, in kasuwanci ne, in aure ne za ka yi, menene za ka yi, a wannan daren ake rubutawa cewa wane yana cikin angwayen bana, wane yana cikin gwamnonin bana, wane shine shugaban ƙasa bana, wane shine basarake kaza bana, wane zai haddace Ƙur'ani bana, wane zai samu kuɗi shine Dangote bana, wane shine kaza. A wannan daren Allah ke budget. Ina ma a ce ka san addu'o'i masu ƙarfi, ina ma a ce ka san yadda ake amfani da ruwan Zamzam, ka kwashe 10 nan na ƙarshe, sannan ka sa wasu bayan Allah su kwashe ma 10 nan na ƙarshe. Kila ma wasu na can an iza su umura. An fahimta? Wallahi duk abin da kake buƙata Allah zai baka. Musamman ma a ce zaman lafiyar ƙasanmu, a ce mu roƙi zaman lafiya a ƙasanmu. Wallahi Allah zai iya kawo muna mudda wadda za ka yadda bandur biyar na 'yan naira dubu dubu, 500,000 ko? Ka yadda su, bayan sati guda ka dawo ka tsince su inda ka bar su, ba mai ɗauka. Wanda duk ya zo ya duba sai ce, kai, ina jin tsoron Allah, sai ya ɗaga girgiza kai ya wuce, ba a taɓawa. Balantana a yi tunanin zub da jini. Sai ka je asibiti gefen zubar da jini ne, ka tambayi likita ya ce maka, to ai ni shekara ta kaza ma ban ga an kawo wanda aka yanka da reza ba tukun, balle yanga an kame wani an ce an harbe shi da bindiga ko wani abu. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasashenmu. To suka zaɓi wannan daren. Wanɗalaƙar salasatu, su uku ɗin duka suka tafi. Kullu zahibin ila jihatihi wa tsariƙihi, kowanne daga cikinsu ya tafi ya kama hanyar shi zuwa garin da zai cimma wanda zai kashe. Ina ganin Amr bin al-As yana a Basra, don haka Amr bin Bakar at-Tamimi yayi Basra. Albaraku bin Abdullahi at-Tamimi yayi Sham wajen ya kashe Muawiya. Shi kuma Abdurrahman bin Muljam at-Tamimi yayi Kufa domin ya kashe Imam Ali. La haula wala quwwata illa billah. Kowannen su daina sun ya cimma guri ne. To cikin waɗannan ba wanda ya samu sa'a, ba wanda ya zartar da abin da ya nufin zartarwa in ba Abdurrahman bin Muljam ba. Shi dai na Muawiya, Muawiya ya samu labari ya ƙi fitowa. An fahimta? Wasu malamai suka ce Ali ya samu labari, Ali ya ce ni kam sai na fito sallar asuba, ban ƙin fitowa. Don haka gari ya waye ya fito sallar asuba, garin ya je tayar da sauran mutane. Charles tashi, lokacin sallah yayi. Wannan mutumin na nan ya laɓe cikin duhu. Ali na kawowa kamar yadda manzon Allah ya ba da labari, ya ce mafi taɓewar mutane, ya ce ya Ali, shi zai sa takobi ya sare ka ga kai. Yace duka gashin ka sai yare ne da jini ga baki ɗaya. Haka aka yi ya sare Ali. Ya ruga. Mutane suka taso, aka ɗauki Ali. Bayan an gama sallar asuba aka ɗauko Ali. Ali ya ce a je a kamo wanda ya aikata wannan aikin. Tuni har an kamo shi. Aka kawo shi gaba Ali. Ali ya ɗaga kai ya dube shi, ya ga musulmi ne. Ya ce ya adu wallah, alam akun ahsinu ilaika? Ya kai maƙiyi Allah, shin ban zamo ina kyautatawa zuwa gare ka ba? Ibn Muljam ya ce ai wannan abin guri ne da yake cikin zuciyar shi. Ramuwa ce ga abin da Ali ya musu, ya kashe musu manyan mutanensu, su ma yanzu sun rama.
Ya ce wallahi laqad shahistu saifi, ya ce ma Ali, wallahi na ɗaɗa takobi na 40 yawman, kwana 40. Summa agharaktu saifi fi summi 40 yawman, sannan na jefa takobi na cikin dafi, cikin mummunan dafi, kwana 40 cikin dafi. Wasa altullaha azza wa jalla an yaqtula bi hadha sayf sharral khalq. Sai na roki Allah, wannan takobin, ya Allah, ka kashe mafi sharrin mutane da shi. Sai gashi kuma na kashe ka da shi. Sai Ali ya dube shi, faqala Ali, Ali ya ce wallahi ma araka illa maktulan bihi, kai ma ba ni ganin ka face da shi za a kashe ka. Don haka wala araka illa min sharril khalqi, kai ma kenan kana cikin mafi sharrin mutanen ko, tunda kai ma da shi za a kashe ka. Mutane suka ce a ja shi a je a kashe shi. Ali ya ce a'a, kada ku kashe shi, ai bai kisan kai ba har yanzu, na mutu balle. Ya ce ku je ku tsare shi, kuma in kun je wajen tsare shi ba dukan shi za ku yi ba, ba za ku bar shi da yunwa ba, ba za ku sa shi ɗakin sauro ko ɗakin wahala ba. Ahsinu ilaihi, ku kyautata zuwa gare shi. Wa akrimu maswahu, wurin zaman shi ku kyautata shi, ku girmama shi. Fa in aish, in dai har Allah ya sa ni rayu, to fa ana aula bi damihi qisasan aw afwan, ni nafi kowa cancanta da jini nai, in ma in nemi a yi kisasi shi ma a sare shi daidai yanda ya yi min, in ma kuma in yafe mishi, wannan ta rage gare ni. Wa in mutu, in ko nin mutu, to fa alhiquhu bi, ku riskar da shi da ni, shi ma ku kashe shi. Haka Allah ya ce ayi. Yace in kun kashe shi, ukhasimuhu inda rabbil alamin, ni ko zan je in yi jayayya da shi, in yi husuma da shi a gurin ubangijin talikai. La haula wala quwwata illa billah. Ka kalli wanda zai tashi nin kiyama yana jayayya, yana husuma gaban ubangijin talikai. Yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, yana jayayya da Ali bin Abi Talib a gaban Ubangiji. Wallahi wannan mutumin ya taɓe, wannan mutumin ya taɓe kuma yayi hasara. Kuma mutumin fa alfahari yake wai shi ya aikata aiki na gari. Ya manta da wane ne Ali? Ali nan ne fa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke dadawa yana yabo. Annabi ya ce ya Ali, anta minni wa ana minka. Anta minni, kai daga gare ni kake, wa ana minka, ni ma daga gare ka nake. Annabi ya juya ya ce ma al'ummar musulmi, ya ku musulmi, Aliyu minni wa ana min aliyin. Ali daga gare ni yake, ni ma daga Ali nake. Yau wannan Alin mijin Fadima az-Zahra, mudgatun nabawiyya, Abul Hasan, Abul Husain, yau shine za a kashe. Wai makashin shi ma alfahari yake ya zubda jinin Ali. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi da manzon Allah na raye a lokacin da sun ga tsananin fushin manzon Allah. Mai son ya ga hawayen manzon Allah, ya ga bakin cikin manzon Allah, ya ga bacin ran manzon Allah, to ya taba Ali. Domin kuma manzon Allah in yana yafe komai bai iya jure ya ga an taba Ali, bai iya jure ya ga bacin ran Ali. Amma kuma gashi mai alfahari da musulunci shine ya kashe Ali, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aya ta imani, ya ce alamar imani shine son Ali, alamar munafici kuma shine kin Ali. Wanda duk bai son Ali bin Abi Talib munafiki ne. Annabi ya faɗi haka. To amma wannan Abdurrahman bin Muljam At-Tamimi sai gashi alfahari yake yi ma wai shi ya kashe Ali, kuma yana dibin musulunci ne yayi. To daga nan fitintunu ba a koma zaunawa lafiya ba.
Ba a koma samun kwanciyar hankali ba, fitintinu suka ci gaba da tashi. Kun ga saboda rashin girmama magabata ko da rashin ganin girman na gaba, ya sa an zub da jinin Usman bin Affan, ya sa an zub da jinin Zubairu bin al-Awwam, an zub da jinin Talha ibn Ubaidillah, an zub da jinin Ali ibn Abi Talib, an zub da jinin Ammar bin Yasir, an zub da jinin sahabbai ga sunan daban-daban. Don haka wallahi yana cikin hanyar da Iblis ke bi ya janye mu daga tafarki Allah, ya baishe mu bisa ga zambiyoyi ne, ya baishe mu bisa ga tafarki ne, ya zanya ɗebe mu da kwarjinin magabatanmu. Shi ka Allah maɗaukakin sarki ya faɗi yadda muminai na gari ke yi idan an faɗi magabatansu. Idan suka ji an faɗi irin su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, irin su Umar al-Faruq, irin su Uthman bin Affan, irin su Ali bin Abi Talib, suka ji an ambaci tabi'ai na gari irin su Uwaisul Qarani, irin su Sa'id bin al-Musayyib, irin su Imam Az-Zuhri, irin su ga sunan daban-daban har zuwa ga atba'u tabi'in su Imam Malik bin Anas, alimul Madina, amirul mu'minin fil hadis, irin su Imamu Shafi'i, Imamu ahli sunna wal jama'a, asabiru tahta al-mihna, wato Imamu Ahmad bin Hanbal. Suka ji an ambaci irin su Imamu al-Bukhari, amirul mu'minin fil hadis, al-kabashin natih. Suka ji an ambaci irin su Imamu Muslim, su Abu Dawud da sauran malaman musulunci, ga sunan su Ibnu Hajirin al-Asqalani, su Ibnu Taymiyya, su Imamu Nawawi, malaman musulunci manya-manya su Zainuddin al-Iraqi da makamantansu, manya-manyan masana mahaddata sunnar Annabi. Wallahi mutumin kirki in yaji an faɗe su addu'a yake musu. Wallazina ja'u min ba'd.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا، يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Wallahi su musulmi na kirki Allah cewa yayi su ne waɗanda bayan wucewan waɗancan magabatan sai ga su Allah ya kawo su sun mayyama magabatan sun zo bayan wucewarsu. Abinda suke faɗi, rabbana la taj'al fi qulubina ghillan, ya Allah kada ka sanya kunci da kiyayya da haushi da takaici lillazina sabaquna bil iman, kada ka sanya wannan fi qulubina a cikin zukatanmu, lillazina sabaquna bil iman, ga waɗannan da suka gabace mu da imani. Su ba sa son ya zamanto ba su da makiya in ba waɗannan da sun ka gabace su da imani ba. Mutane na gari ba su son su ji cewa ba su da makiya sai su As-Siddiqul Akbar, su Umar Al-Faruq, su Usman bin Affan, su Ali bin Abi Talib, su Imam Malik, su Imam Shafi, su Imam Zuhri, su Imam Ahmad, su Imam Al-Bukhari, su Imam Al-Baihaqi, su Abu Dawud, su menene. Ba su su mu'minan kirki ba su son a ce ba su da makiya sai waɗannan. Ga makiyan Allah nan suna tafiya a doron ƙasa. Wanda ba musulmi ba mai tafiya a doron ƙasa yau akwai mutum biliyan 6 wanda bai bauta ma Allah, wanda bai yarda da Allah ba. Kai baka damu da su ba, sai dai waɗannan biliyan 1.5 zuwa biliyan 2 ɗin nan su ne suka fi damunka, su ne suka fi ɓata maka rai, don suna dukawa su yi sujuda.
Magabata da suka wuce, akwai kafirai da dama da suka wuce, baka damu da su ba. Waɗanda suka fi ɓata maka rai su ne waɗannan da suka rubuta littattafan musulunci, suka kwashe rayuwarsu, suka bashe ta wajen hanyar Allah, irin su Imamu Ahmad, malamin da ya haddace hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam sanadan wa matanan, hadisi ɗaya ɗaya har hadisi miliyan 3 cikin kai ne. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu daga sharrin shedan. Ana gwada mini lokaci tun ɗazu. Insha Allah yau anan za mu dakata. Sai zuwa gobe za mu ɗora daga inda muka kwana. Ina roƙo Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya karɓi ibadodinmu, ya karɓi azuminmu, ya biya muna buƙatocinmu, ya biya muna buƙatocinmu. Ya Allah ka taimake mu. Ya Allah ka taimake mu. Ya Allah ka ba mu lafiya a ƙasashenmu, da zaman lafiya, da wadata, da yalwa, da arziki ya Allah, kuma arziki mai amfani. Ya Allah ka ba mu ilimi mai amfani, ka ba mu ikon bauta maka ya Allah. Ya Allah, fitintinnun nan da suka yi yawa musamman a gabashin Sokoto da wasu jihohi daga cikin jihohin arewa ta yamma, da ma fitintinnun da ake yi a arewa ta gabas da sauran biranen musulmi, ya Allah kai muna maganinsu. Allah kai ke da ƙarfi, kai ke da iko. Ba mu da ƙarfi, ba mu da iko ya Allah. Mun dogara gare ka kuma mun tuba gare ka ya Allah. Mun mai da al'amarinmu zuwa gare ka ya Allah. Ya Allah kai muna magani. Ya Allah kai muna magani. Ya Allah ka kawo mana ƙarshen wannan fitinar. Ya Allah ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah ka zaunar da mu lafiya. Iyayenmu da kakanninmu da ƴan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Allah ka gafarta musu. Allah ka gafarta musu. Mu kuma in tamu ta zo ka sa mu cika da imani. Ya Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah ka tayar da mu da su Abubakar As-Siddiq al-Akbar muna fira tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a fadar shi a White House na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.